In an kama kuma, Allah ka yaye mana. To kun ga wannan shine sababi da Allah ya ajiye na bukatuwa zuwa gare shi. Sannan kuma ya saka asbabul ubudiyyati wa ta'a, sababi na ibada da da'a. Ya turo manzanni, ya saukar da littattafai, ya ba mu umarni, ya ce a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, don saboda a samu waɗanda su za su saurara, su ji, su bi, su bauta masa, tunda yana so a buɗin a bauta masa. Sai kuma ya kawo asbabul muhabbati wal inaba, ya kawo sabubba kuma da suke kawo soyayya da komawa. Allah ya maka kyauta, ya baka arziki, ya kare ka, ya baka ‘ya'ya, ya sauka maka da ruwan sama, ya fitar maka da tsiri, ga sunan, ya shirye ka, ya kuma maka da masu kuma ya shi wannan ya sa ka so shi, shi ma sannan ya haifa maka wannan kaskantar da kai gare shi. Haka kuma wa asbabul ma'asiyati wal mukhalafa, sai kuma ya saukar da kuma sabubba na sabo da saba masa, saboda idan an saba masa din aka, in mutum yana son sa, yana bawansa, in ya saba masa din, sai haifa masa wani nau'i na kaskantar da kai ga Ubangiji subhanahu wa shi ma Allah yana son wannan nau'in, wannan kukan da tamallukin da nadamar da kwanciya gaban Allah da neman gafarar Allah da roƙon Allah ya yafe da uzuri gaban Allah. Allah yana son wannan. To kuma sai saukar da waɗannan asbabu. Idh wujudul malzum biduni lazimihi mumtani, saboda abin da ya zama yana wajabta abu, to dole abin da aka wajabta ya zama akwai shi. Ba zai yiwu Ubangiji, misali Allah subhanahu wataala ya ce shi mai gafara zunubi, kuma mun tabbata cewa akwai Allah, kuma akwai Allah al-Ghafur. To tunda akwai Allah al-Ghafuru, to kuwa ashe dole akwai wanda zai zunubi dan Allah ya gafarta masa. An fahimci wannan magana? In dai tunda dai Allah mai gafara, mai gafarta zunubi, kuma mun san akwai Allah, kuma mun san cikin sunayen Allah da siffofin Allah shine Allah subhanahu wata'ala yana gafarta zunubi, to ashe kuwa dole akwai wanda yake zunubi wanda zai nemi gafarar Allah. Haka in an ce Allah yana ji, to dole akwai abin da ake ji. In an ce Allah na gani, akwai abin da ake gani. In an ce Allah na zance, akwai abin da Allah ya faɗa. Ba za a ce na zance ba kuma a ce bai magana ba, kamar yadda wasu suke, Mu'tazila suke magana, su ce suke kawo masa da wa'annan sifofi. To wa ya ce wal fa'itu min taqdiri adami hadha al-malzum wa lazimihi maslahatu wujudihi khairun min maslahati fautihi wa mafsadatu fautihi aktharu min mafsadati wujudihi. To wanda kuwa yake, idan aka ce ba kaddara wannan ba, ya kamata mutane su sani cewa maslahar samun wa'annan abubuwan, har da har zunubin ma, maslahar samunsa ya fi alkhairi a kan rashinsa, kuma mafsadar rashinsa ta fi zurfi a kan kasancewarsa. Wato gashi zunubin ne aka yi, amma wato a yi zunubin don a dawo wajen Allah, sunansa Algafuru, ya yi aiki ya gafarta, ya fi alkhairi akan ba a yi ba. Kuma za mu zo kan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaba, inda yake cewa da ba za ku yi zunubi ba, a ce duk ba ku zunubi, Allah zai tafi da ku gaba ɗaya kawo inda za su same shi. Sai ya kau in a ce duk an daina zunubi, to zai tafi da duniya gaba ɗaya. Sai ya halicci wanda zai zo dan yayi zunubin, ya nemi gafara, a gafarta masa, saboda wannan suna Algafuru sai ya aiki. An gane? Saboda haka wato akwai hikima da yawa da ta sa idan mutum tubansa ya yi tuba, ba kuma cewa aka yi mutum ya je ya fada ba, ya ce bari ya je ya ai dan saboda ya zunubi ba ya je tuba, a'a. Amma ka fada, wannan nadamar da dawar tana cikin hikimar da yasa Allah ya fita tsakaninka da zuciyarka da tsakaninka da zunubi. Sai haka abin da ake ita hikima, wal hikmatu Mabnaha ala daf'i a'zamil mafsadataini bi ihtimali adnahuma. Hikima kullun shine idan an ga abubuwa guda biyu wanda ana ganin su kamar ba su da kyau, to sai a ɗauki wacce ta fi rashin kyau, wacce kyau, wacce hasilu a adamin maslahataini bi tafwiti adnahuma. In kuma an ga maslaha guda biyu, to sai a ɗauki wacce tafi kyau. Wa qad futiha lakal bab, sai malam ya ce to an buɗe ma ƙofa. Magana gashi nan, duk wannan bayani kun ji, ce to ya ce to na buɗe maka ƙofa. Fa in kunta min ahli al-ma'rifati fadkhul. Idan kai ka kasance cikin ma'abota sani, in kana cikin ma'abota sani, ma'abota ma'arifa, to shiga ƙofar. Ka shiga gida, ka je kai ta tunani mai zurfi har ka fahimta. Ya ce wa illa farujjal baba warje bisalam. Idan ku baka cikin masana, to shi kenan, rufe mun ƙofa na ƙofa. Shi dai malam ya gama magana, ya yi bayani. Wa minha, ci gaba da abubuwan da ake dubawa akan zunubin nan da tuba. Anna asma'ahul husna taqtadi atharaha iqtida al asbab tamma limusabbibatiha. Cewa sunayen Allah subhanahu wata'ala kyawawa suna yanke, suna shar'anta tasirinsu, shar'antawa na sabubba, cikakkun sabubba da abubuwan da suke sabbabawa. Misali, ya ce fasmu sami'ul basir, to ga magana da muka yi. Sunan Allah as-sami'u, al-sami'ul basir. Allah shine mai ji, Allah shine mai gani. Yaktadi masmu'an mubsaran. To wannan ya sa dole sai an samu abin da ake ji da abin da ake gani. Ba za ka ce Allah yana ji ba sannan kuma ka ce babu abin da ake ji. Ko ba haka ba? Ba kuma za ka ce Allah na gani ba kuma ka ce ai babu abin da ake gani. In dai an ce yana gani, to akwai abin da ake gani. Wasmur Razzaq yaktadi marzuqan. An ce Allah ar-razzaq ne, mai arzutawa, to wannan ya sa dole akwai wanda Allah yake arzutawa. Ko wasmur rahim yaktadi marhuman. Sunan Allah ar-rahimu, to ya shi yake hukuntawa dole sai an samu wanda Allah yake wa rahama. Wa kadhalika ismul ghafuru wal afu wat tawwabu wal halimu. Haka sunan al-ghafuru, Allah mai gafara ne, al-afu, Allah mai afuwa ne, at-tawwabu, Allah mai karɓar tuba ne, al-halimu, Allah mai haƙuri ne, jinkirta ba zai kama ka da laifinka a lokacin da kai ba. Yaktadi man yakfir lahu, wannan yana mai lahu, to wannan sunayen sai su tabbatar cewa lallai akwai wanda Allah zai wa gafara, wa ya tubu alaihi, zai karɓi tubansa, wa ya afu anhu, ya masa afuwa, wa ya halimu anhu, kuma ya jinkirta masa. Wa yastahilu ta'tilu hadhihi al-asma' wa sifat. Haramun ne mutum ya soke, ya kawar da wa'annan suna da sifofi, ya ce a ai Allah na ji, Allah basiru ne amma baya gani, ba abin da ake gani, a yana magana babu zance. Saboda idh hiya asma'un husna, so sunayen Allah sunaye ne kyawawa. Wasifatul kamal, siffofin Allah siffofi ne na kammala. Wani oto jamali, kuma wa'annan unwani da aka yi Ubangiji aka siffanta shi da shi siffofi ne na ɗaukaka, na ɗaukaka. Duk sanda aka ce ai mai gani, ba za ka ashi makaho ba. Haka ya ce wala yastabil a'ma wal basir wala dhulumatu wala nur wala dhillu wala al-harur wala yastawi al-ahya'u wala al-amwat. Ai mai gani baya, makaho ba daidai yake da mai gani ba. Ko haka duhu ba daidai yake da haske ba, inuwa ba daidai take da cikin rana ba, rayayye ba daidai yake da matacce ba. In aka ce rayayye, mai gani, mai ji, mai magana, ba abkamu ba, ba kurma ba, mai magana, wa'annan siffofi ne na kammala. Amma aka ce mutum makaho, aka ce masa bebe, aka ce masa kurma, summun bukmun umyun, haka aka siffanta kafirai. Kafirai. Kaga wannan siffa ce ta kaskanci. So haka siffofin na Allah siffofi ne na kamala.
Na ɗaukaka waɗanda ba za a kawar masa da su ba. Wa af'alu hikmatin wa ihsanin wa judin, kuma ayyukan Allah ayyuka ne na hikima da kyautatawa al'umma, kyautatawa abin da ya halitta. Fala budda min zuhuri athariha fil alam. To ashe ba makawa sai an samu tasirin waɗannan abubuwan a cikin duniya, tasirin zancensa, da tasirin jinsa, da tasirin ganinsa, tasirin gafararsa, tasirin rahmarsa, tasirin afuwarsa, duk sai sun tasirin adalcinsa. Wa qad ashara ila hadha a'lamul khalqi billahi salawatullahi wa salamuhu alaihi. Kuma wanda ya fi kowa sanin Allah subhanahu wa ta'ala, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ishara zuwa wannan haihu ya kolo lokacin da yake cewa law lam tuznibu la dhahaba Allahu bikum. Da ba za ku yi zunubi ba, da za ku yi zunubi to Allah zai tafi da ku. Wala ja'a bi qaumin yudhnibuna, sai ya zo da al'umma wacce za ta yi zunubi, za ta ɗau zunubi, thumma yastaghfiruna fayaghfir lahum, sannan su nemi gafararsa kuma ya gafarta musu. Da a ce za a daina zunubi gaba ɗaya a duniya, to duk sai Allah ya tafi da ku. To in babu zunubi, wane ne, yaya za a nemi gafararsa? Idan ba a nemi gafararsa ba, ina sunan Algafuru ya aiki? Ko ba Sai a tafi da gaba ɗaya.
Sai a shuɗe al'umman gaba ɗaya.
In aka je a kawo waɗansu wanda za su saba masa, in sun saba masa su nemi gafara, ya gafarta musu, saboda shi yana so wannan sunan sai ya aiki. Wa anta idza farata alhayawana bi jumlatihi ma'duman wa liman yarzuqur razzaq. To kai yanzu ka tsaya ka duba, inda zaka ce ma dukkanin abin da yake rayuwa babu su, ba mutum, ba dabba, babu, to wa Allah zai arzuta? Wai wa arrazzaqu zai arzuta ko? Subhanahu. Wa idza faradta ma'asiyata wal khati'ata muntafiyatan min al'alam faliman yakfur. Idan kuma ka ce a'a, sabo da kuskure da kaucewa hanya gaba ɗaya babu su a duniya, sun ƙare, to wa Allah zai gafarta? Wa gafar zai aikata? Wa amman ya'fu, wa zai wa afuwa? Wa ala man yatubu wa yahlum, tuban wa zai karɓa? Wa zai jinkirtawa yana ganin yana sabo jinkirta masa har sai sanda ya tuba? Wa idza faradat al faqati kullaha kullaha qad suddat wal abidu agniya'u mu'afun, fa aina su'alu wat tadarru'u wal ibtihal? Idan ka ɗauka cewa dukkanin bukatun mutane an biya su, duk abin da mutum yake, ɗan adam yake buƙata yana da shi, an riga an bashi, bashi da wata buƙata, to ina za a roƙi Allah? Ina za a yi tadarru'i, a dinga kaskantar da kai, ana roƙo, ana fadanci, Allah kai mun kaza, Allah kai mun kaza? Mu kullum muna cikin buƙata, kowa yana da buƙata kullum. To wannan bukatu zuwa Allah, ai Allah ya sa kana da wannan buƙatar dan saboda ka roƙe shi. Wal ijabatu wa shuhudul fadli wa minna. Idan kuma ba a roƙi Allah ba, Ubangiji subhanahu ta'ala ya baka har ka ga ni'imar da yayi maka, ka gani da idanka dan ka gode masa. Wata khasisu bil in'am wal ikram, kuma shi ya keɓanta da cewa shi ne mai wannan ni'ima kuma shi mai wannan karamcin. Ina za a yi idan aka ce kowa yana da abin da yake buƙata ba sai ya roƙi Allah? Fa subhana man ta'arrafa ila khalqihi bi jami'i ta'arrufati. To tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya sanar da kansa ga halittarsa da wato dukkanin hanyoyin sanarwa, wa dallahum alaihi bi anwa'i dilalati, ya shiryar da su zuwa gare shi, ya nuna musu hanya zuwa gare shi da hanyoyi daban-daban na shiryarwa. Wa fataha lahum ilaihi jami'a turuqati, ya buɗe zuwa gare shi hanyoyi gabaki ɗaya da suke kaiwa zuwa Ubangiji subhanahu wata'ala. Thumma nasaba ilaihi siratal mustaqim, sannan kuma ya dangana gare shi as-siratul mustaqim, wa arrafahum bihi wa dallahum alaihi, ya sanar da su wannan shine tafarki madaidaici, ya shiryar da su, ya aiko musu littafi, ya aiko musu manzo, ya sanar su ga hanya zuwa tafarki na.
Liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina wa inna Allaha sami'un alim. Saboda wanda ya halaka ya halaka akan bayyana, an riga an bayyana maka. In ka halaka, kai ka halaka. Wanda ya rayu ya rayu shi ma akan bayyana. Ubangiji subhanahu wata'ala mai ji ne, masani. To, daga cikin wannan dai hikima ta farko da ake duk har yanzu ana ta magana akan duba zuwa hikimar Allah, ma'anar da ya sa mutum bawa ya fada cikin zunubi kuma ya dawo ya tuba. Ya ce akwai asirul azam, akwai asiri wanda ya fi girma, alladhi la taqtahimuhu al-ibaratu wa la tasru alayhi al-ishara, wacce ibara ba za ta iya gama kewaye shi ba, kuma ishara ba za ta iya kai mu gare shi ba. Wato sai dai a yi ƙoƙari, amma ya yi girma, ya yi girma da yawa. Yana cewa fa shahidatu qulubu khawasil ibad, zukatan keɓantattun bayi suna shaida wannan. Fasjadat bihi ma'arfatan li rabbiha, sai yake ƙara wa wannan zukata sanin ubangijinsu, wa muhabbatan lahu, da sansa, wa tama'ninatan wa shauqan ilaihi, da kuma nutsuwa da shauƙi zuwa ubangiji, wa lahjan bi dhikri, da kuma wato yawan yawaita tunawa da ubangiji subhanahu ta'ala, wa shuhudan li birrihi, da shaida kyautayensa gare shi, wa lutfihi wa karmihi wa ihsanihi, da taushinsa da karamcinsa da kyautatawarsa, wa mutala'atan lisirril ubudiyyati, da leƙawa zuwa asirin bautawa Allah, wa ishrafan ala haqiqatil ilahiyya, da kuma hangen menene haƙiƙar ilahiyya, menene haƙiƙar cewa Allah shine ubangiji abun bautawa. Wa huwa ma thabata fi sahihaini, wannan shine abin da ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, min hadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu, daga hadithin Anas dan Malik radiyallahu anhu. Qala qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya faɗa: lallahu afrahu bi taubati abdihi hina yatubu ilaihi. Allah, wallahi wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya fi farin ciki da tuban bawansa lokacin da bawan nan ya tuba, min ahadikum kana ala rahilatihi bi ardin falah, da akan ɗaya daga cikin ku wanda yake kan dabbarsa, raƙuminsa ko dokinsa, a cikin ƙasa wacce babu ruwa, kana cikin sahara, kana kan raƙumi, kana cikin sahara, ka sauka da kan raƙumin nan, fanfalatat minhu, sai ya gudu, sai ya gudu. Wa alaiha ta'amuhu wa sharabuhu, da abincinsa da ruwansa yana kan wannan dabbar, kuma a cikin desert babu ruwa. Fa'isa minha, ya nema, ya nema, ya nema, ya nema, ya nema, bai gan shi ba. Ya fitar da shi, ya tafi. Raƙumi ne ya gudu a cikin desert. Kai duk inda za ka je ka bi ka wannan. Shikenan, fa'ata shajaratan faddaja'a fi dhilliha, sai samu wata bishiya, sai ki shikida a cikin inuwarta. Wa qad aysa min rahilati, ya riga ya fidda rai daga wannan dabbar. Shikenan, me yake? Sai jiran mutuwa. Babu ruwa, babu abinci, ruwanka da abinci an gudu da shi. Kawai ka kwanta ka kishingiɗa, ka ɗan rufe idonka, sai ka buɗe ido. Fa bainama huwa kadhalika idh huwa biha qa'imatan inda, yana na haka ya bana kai buɗe, sai ga raƙumin nan ya zo ya tsaya a kansa. Ya riga ya fitar da rai, ya ɗauka mutuwa ta zo. In ji wani wasan Hausa, mutuwa dole. Ya babu ruwa, babu abinci, dabban nan ta tafi, kana cikin desert, ka je ka kwanta kana jiran mutuwa, kawai ta ka, sai ka gudu, sai ka kwanta. Fa akhadha bi hidami, kama wannan linzamin igiyar ka riƙe. Thumma qala min shiddatil farhi, da ya kama da farin ciki, ya farin ciki, da ya buɗe baki sai ce: "Allahumma anta abdi wa ana rabbuk." Sai ce: "Allah, kai ne bawana, ni ne ubangijinka."
Akhta'a min shiddatil farhi, ya kuskure saboda tsabar farin ciki. Yana so ya ce Allah kai ne ubangiji ne bawanka, amma saboda gigi cewa da farin ciki sai ya ce Allah kai ne bawana, ni ne ubangiji. Farin cikin ya yi tasiri akan kwakwalwarsa, akan harshensa, har yayi irin wannan kuskuren ya ce Allah kai ne bawana, ni ne ubangijinka. To wannan farin cikin da ya yi ba komai ba ne in aka dangana shi da farin cikin da Allah yake idan bawansa guda ɗaya ya tuba. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Bawa guda ɗaya.
Bawa ɗaya. Hada lafaz, wannan lafzin lafazin Muslim. Wa fil hadithi, a cikin wannan hadithi, min qawaidil ilmi, daga cikin ƙa'idojin ilimi. To na ga muku malam wani sa'in a wannan littafin, duk da ana zancen zuciya da sufanci, in an zo wani abu da na luga yakan yi bayani, wani abu na fikihu yakan dan fitar da wata hikima, wani abu na usul yakan ɗaukar usul dini, aqida, za a koyi abubuwa. Sai dai kawai za mu yi ƙoƙari kada mu zurfafa idan ya ja magana mai tsawo wacce za ta ɗauke mu daga abin da jama'a za su amfana a cikin ƙaramin lokaci. To ya ce a cikin wannan, a cikin, amma dai wannan za akwai amfani a cikin ƙa'idojin ilimi. Anna lafza alladhi yajri ala lisani al-abdi khata'an min farhin shadidin aw gaidin shadidin aw nahwihi la yu'akhadh bihi. Cewa lafazin da yake fita daga bakin mutum akan kuskure cikin farin ciki mai yawa ko fushi mai yawa ko wani abu mai kama da wannan, la yu'akhadh bihi, ba a kama bawa da shi. Wali hadha lam yakun hadha kafiran bi qawlihi anta abdi wa ana rabbuk. Saka wannan mutumin ba kafiri ba ne duk da ya ce da Allah, Allah kai ne bawana, ni ne ubangijinka, ba kafircewa ba, bai sani ba, lafazi ne ya fito daga bakinsa. Wa ma'lumun anna ta'thir al-ghadabi fi adam al-qasdi yasilu ila hadhihi al-hal aw a'zama minha. Kuma abu ne sananne cewa tasirin fushi misali a cikin mutum ya abu cikin fushi ba tare da ya magana a cikin fushi ba tare da niyya ba, wannan tasirin sai yana kaiwa wannan martabar ta irin wannan bawan wanda ya kuma abin da ya wuce haka. Fala yanbaghi mu'akhadatu al-ghadbani bima sadara minhu fi hali shiddati ghadabihi min nahwi hadha al-kalam. Saboda haka ba a kama wanda ya fushi da abin da ya faɗa na harshe a cikin irin wannan hali saboda tsananin fushi, saboda irin wannan zance. Wala yaqau talaquhu bidhalika wala riddatu. Kuma shi yasa wajen malamai saki ma idan mutum ya saki ko ya ridda a yin wannan hali, to ba ta afkuwa. Mutum ya yi fushi, rai ya ɓaci, baya rabe sama da ƙasa, bai sani ba sai ya kalmar saki, to sai ce wannan sakin babu shi. وقد نص الإمام أحمد رضي الله عنه على تفسير الإغلاق في قوله لا طلاق في إغلاق. فإمام أحمد yayi nassi akan wannan, Ahmad bin Hanbal, a cewa shi akan tafsirin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la talaqa fi iglaqin, babu saki a cikin iglaq, yace ay al-iglaq annahu al-ghadab, shine fushi, wato ba saki a cikin fushi. Wa fassarahu bihi ghayr wahidin min al-a'imma, kuma akwai waɗansu limama ba ɗaya ba da suka fassara da cewa wani al-iglaq abin da ake nufi a nan fushi. Wa fassaruhu bil ikra, wasu kuma sun fassara da cewa a'a, tilasta wa mutum. Wa fassaruhu bil wasu kuma suka ce a cikin hauka. Qala shaykhuna rahimahullahu, yana magana Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce ga abin da shi kuma ya ce wa huwa ya ummu hadha kullahu, ai wannan kalma ta ƙunshi wa'annan gabaki ɗaya. Wa huwa min al-galaki, abin da ake nufi shine wannan ita kalmar ta fito daga kullewa, lingilaki qasdil mutakallim alaihi, saboda wato kullewar nufinsa gare shi. Faka annahu lam yanfatih qalbuhu li ma'ana ma qala, kamar zuciyarsa bata buɗe da ma'anar abin da yake faɗa ba. Saboda in aka tilasta maka abu, ba zuciyarka ba ce. In kana cikin hauka, zuciyarka ba ce niyyar abu ba. In kana cikin fushi da yawa ko barci yawa, zuciyarka ba ce abin ba.
Kamar mutumin da zai farin ciki, farin ciki, farin ciki, ya ɗauki gidansa ya ce ya yi kyauta da shi. Ba cikin hankalinsa, sai daga baya ce, kai, ai ba san abin da nake ba, ko ba san abin da nake ba. In kana nan.
Shari'a wannan ya za a wuri?
A to, wannan kuma sai a je ga malami a tabbatar. Kai ba kana ci mutum ba cikin hankalinsa ba, an ba cikin hankalinsa ba. Wal qasdu anna hadha al farha lahu sha'nun la yanbaghi lil abdi ihmaluhu wal i'radu anhu. Abinda dai ake nufi a wannan shine wannan farin ciki yana da wani irin sha'ani wanda bawa bai kamata ya juya masa baya ba. Abinda aka ce Allah yana irin wannan farin ciki da kai in ka tuba, kuma sannan ka ki tuba, gashi ka san cewa in kai tuban nan, ji kai tuba fa, to ko oganka ne aka ce in kai masa kaza zai murna, ba za ka je kai ba? Manzan Allah san zai ce idan ka tuba, idan bawansa ya tuba, ga irin farin cikin da Allah yake yi, kuma ka ki tuba. To kaga ashe cikin asraru na tuba, kamar yake faɗa da taif asrar, akwai wannan cewa da ka tuban nan fa, kai laifin nan, kai tuban nan, amma fa sakamakon tuban nan ka shiga cikin farin cikin Ubangiji subhanahu wataala. Wala yatlu alaihi illa man lahu ma'rifatun khassatun billahi. Amma fa babu waɗanda suke wato ittila'i, suke leƙa wannan abin, suke gane wannan abin, sai waɗanda suke da masaniya keɓantacciya da Allah subhanahu wataala, da sunayensa da siffofinsa, da wa ma yaliqu bi izzi jalalihi, da abin da yake rataya da girmansa da ɗaukakarsa. To abin da yayi gaba, doguwar magana malam yayi akan wannan hadisi, wacce tana da amfani sosai na bayanin wannan farin cikin ta fuskoki kuma daban-daban, wacce idan muka fara watakila kafin lokaci ya kare ba za mu gama, amma zan mata shimfiɗa. Za mu shimfiɗa a wannan wata na Ramadana akan zancen tuba, kuma shimfiɗa akan wannan magana da ayoyin Allah a cikin suratul Zumar. Allah subhanahu wata'ala ya sa manzansa ya yi shela. Ya sa manzansa ya yi shela a duniya. Ya ce, Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya Rasulullahi, ka ce, ya ku bayina waɗanda kuka yi kanku katobara, kuka kauce wa hanyata, kuka saba min a rayuwarku, dukkaninmu na masu sabo ne, da babban zunubi da ƙaramin zunubi ya kauce hanya, dukkanin masu sabo ne. Ce to Allah ya ce ku ɗin nan bayin saba musu fankai, laifi muka yi masa, amma mai ya ce? Ibadi, bayina. Kun ga wani ai soyayya ce. Ya ku bayina waɗanda kuka yi wa kanku shishigi, la taqnatu min rahmatillahi, kada ku ɗebe haso, kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Ku duba wannan fa, mu muka yi laifi ba, mu muka bar shi, amma shi yake kiran mu. Kai kada ka ga cewa laifin nan naka yana da yawa. Manzon Allah sassa ya ce da za ka zo wa Allah da misalin zunubi wanda nauyinsa ya kai nauyin dutsen Uhudu a kanka, da shi kuma zai zo maka. In ka zo ka ce ka tuba, shi kuma Allah zai zo maka da gafara da rahama kamar wannan. Sai a rushe dutsen ya zama ba komai ba. Ka ɗauko ƙaton nauyi, sai a ɗauke maka shi gaba ɗaya, ko ƙura babu. Amma ya maka shampoo, a sa maka conditioner, a maka wanka, a sa maka turare, a sa maka kaya masu kyau.
Idan ka tuba. Allah ne ke ce mana a wannan wata kuma ku ci. Kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Kada mutum ya ce ai ni na yi kaza, na yi laifi, na yi kaza, na yi kaza, Allah zai ba mu. Kada ku yanke. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Haƙiƙa Allah yana gafarta zunubi gaba ɗaya. Duk mutumin da ya ce maka ai kai laifi Allah ba zai ba, ƙarya yake. Allah ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Allah shine al-ghafur, shine ar-rahim. Kun ga abin da aka ce ga sunayen nasa. Kira yake yi ba. Yana so sunan nan na al-ghafuru ya aiki. Yana son sunan nan na ar-rahimu ya aiki. Amma fa idan mutum ya yarda ya zo, idan ka ji ka yarda, kai masa laifi, shi ya halicce ka, shi ya baka arziki, ka ɗauki kuɗin nan ka je ka sha giya da shi, shi ya baka kuɗi, ka ɗauki kuɗin da ya baka ka je kai abin da ya ce kada kai da shi. Amma yake kiran ka ya ce kada ka fitar da rai daga rahamata, ka dawo ka zo na gafarta maka. Amma fa akwai sharadi, akwai sharadi, ba blank check ba. Yace wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'azab thumma la tunsarun. Ku amsa wa Ubangijinku, ku amsa, ku amsa kiransa, ku dawo, ku miƙa wuya gare shi, amma fa kafin azaba ta zo muku, kafin azaba ta zo muku ya zama ba za a taimake ku ba. Mecece azaba? Mutuwa. Kada mutum ya ɗauka cewa idan ya mutu an sa shi a kabari zai zauna shekara 1000 ko shekara dubu nawa ne Allah ya kafin a busa ƙaho kafin ya shiga azaba. Daga ran da ka mutu kiyama ka ta same ka. Daga ran da aka haƙa kabari aka sa ka aka rufe kabarin nan, ko dai ya zama rawdatun min riyadil jannati, lambu ne a cikin lambunan aljanna, ko ya zama hufratun min hufarin nar, ko ya zama wani rami ne a cikin ramukan wutar jahannama. Saboda kada mutum ya ɗauka wai ai azaba sai an busa ƙaho. In yana cikin azaba daga kabarinsa zai dinga ɗaukan azaba tun da aka sa shi har a busa ƙaho ne yana cikin ta. Idan Allah bai nufe shi da rahama ba ko da gafara. To wannan ai Allah ya fita haƙƙin mu ko? Ya sanar da mu. Kai laifi, na ji kai laifi, na gani, na sani, amma ni mai gafara ne. Abin da nake so kawai ka dawo. Kiranka nake yi bawana, ka gudu daga wajena, ka tafi wajen maƙiyina shedan, ka dawo gida. In ka dawo gida zan yafe maka, zaka ara maka a ce ramata. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakumul azabu baghtatan wa antum la tash'uruna. Ku bi mafi kyawun abin da aka saukar daga gare ku daga wajen Ubangijinku tun kafin azaba ta zo muku baghtatan, alhali ba kwa zatanta, ba ku sani ba. Haka mutuwa ciki. Wannan su ne abu. Ka zo ka tuban nan kafin ka mutu. Ka ji tsoro na kafin mutuwa ta zo maka. Kai nadama akan aikinka kafin mutuwa ta zo maka. Idan mutuwan nan ta zo, babu sauran ka ce lokacin tsoro ko za ka yi tsoro da nadama, amma ba zai maka amfani ba. In kana da uzuri, ka zo ka yi uzurin nan yanzu na karɓa. Saboda ranar lahira Allah ya ce yawma la yanfa'u zalimina ma'aziratuhum wa lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. A wannan ranar uzuri baya amfani ga azzalimai. Allah ya la'ance su, suna cikin mummunan gida, gidan jahannam. Mun yi karatun nan, manzanni an turo su saboda a nan ne za a uzuri, a yi gargaɗi, wal mulkiyatu dhikra udhran aw nuzra. Mun yi wannan karatu. A nan duniya, in ma uzuri ne a nan za ka yi, za ka nema. A lahira babu. In gargaduwa za ka yi a nan duniya za ka gargadu, in ba gargadu ba, babu. Idan kuwa ka ƙi ji, gashi kuma muna watan rahama. Muna watan rahama. Allah ya ce mana mu zo, mu dawo, mu tuba. Duk girman zunubinmu shi mai gafartawa. Duk girman laifinmu shi mai yafewa ne. Rahamarsa ta yi galaba akan fushinsa. Duk Allah ya gaya mana wannan. To idan mutum bai yi ba, ran da ya mutu a ran lahira, Allah ya ce an taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillahi wa in kuntu lamina sakhirin, aw taqul law anna Allaha hadani la kuntu minal muttaqin, aw taqula hina tara al'adhaba law anna li karratan fa akuna minal muhsinin, bala qad ja'atka ayati fakadhabta biha wastakbarta wa kunta minal kafirin. A wannan ranar sai mutum ya dinga cewa ya hasarata abubuwan da naje na aikata a cikin haƙƙin Allah na zunubi. Na kasance cikin masu izgiri. An ce ba ka zo ka tuba, kaki. Zuciyarka ta rufe, idanunka sun rufe, kunnenka ya toshe. Ko ya dinga cewa da Allah ya shirye ni da na kasance cikin muttaƙai masu tsoron Allah. Ko ya dinga da na sani, ina ma zan samu a sake bani dama dan na zama cikin muhsanai wanda suka yi aiki na ihsani. Allah ya ce bala qad ja'atka ayati fakadzabta biha wastakbarta wa kunta minal kafirin. Jina ai ayoyina sun zo maka, ayoyina sun zo maka, ka ƙaryata su, kai girman kai, ka kasance cikin kafirai. Wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin. A ranar lahira za ka ga wa'annan wa'anda suka yi wa Allah ƙarya, fuskokinsu baƙiƙir baƙiƙir. Jahannama ba ta isa makoma ba ga wa'anda suke masu girman kai. Ku duba wannan abin da Allah yake mana. Allah ne yake sanar da mu idan baka tuban ba ga abin da zai same ka. Amma fa ba kawai so yake jefa ka wannan halin ba. Gaya maka yake dan saboda kafa maka hujja, ya maka adalci. Saboda idan ka je ka ƙi ji, ka ƙi tuban, ka ƙi komawar, idan ya sa ka a cikin azaba ba ka da magana. A can wasu ayoyi Allah yake cewa wa qala alladhina fin nari li khazanati jahannama du'u rabbakum yukhaffif anna yawman min al'adab. In an sa mutane a cikin wuta, sai su kalli mala'iku, in azaba ce yawa ce yawa ce yawa ce yawa, sai su fuskanci mala'iku waɗanda suke gadin wutar jahannama, sai su ce dan Allah ku roƙa mana Ubangiji ya ɗan tausasa mana rana ɗaya, wuni ɗaya, wuni ɗaya, ya ɗan rage mana azaba. A su ka mala'iku masu gadi ne ai. Su ne kan wuta, in an ce su yi azaba za su yi azaba. Ba suka sa kansu ba, su ma umarni aka ba su. Kuma sun san Ubangiji su, sun san su, sun san shi. Sai su yi to, sai suka tambaye su, qalu awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinati, manzanninku ba su muku da bayyana ba. Yanzu mu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zo da Qur'ani ba, manzan Allah bai faɗa mana ba ga abin da Allah ya ce, ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusikum la taqnatu min rahmatillah.
Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'adab thumma la tunsarun. Bai gaya mana ba? Ai ya gaya mana ko? Ya faɗa mana, ya ce Allah ya ce mana mu da muka yi laifin nan, shi fa Allah mai rahama ne, kada mu fitar da rai daga rahamarsa, mu dawo, mu komo wajensa, mu miƙa wuya gare shi, mu tuba. To in aka tambaye su a lokacin ba a zo muku ba, sai su ce ƙalu bala, sai su ce wallahi an faɗa mana. Me mala'iku suke ce musu? Sai su ce to fad'u, ku je ku roƙa. Mu dai aiki ne nan ko? Tunda kun ce ya aiko muku manzanni, manzannin nan sun faɗa muku, ba ku ji ba, to ku je ku roƙe shi. In ya ce mu muku sauƙi, sai muku sauƙi. Mu umarni muke bi. Wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Amma wannan addu'ar da kafirai suke ba inda za ta je sai bata. Bata, ba wanda ma zai saurare su. Ah, to yanzu ko yaro ne ya rufe ka dinga cewa zo ba komai, kai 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 kai. Idan ka ba shi deadline ya zo bai ba, ran da bai zo ba shi ta ai me kuma zaka ce? Na ce ma idan ka dawo kafin rana kaza, komai ya tafi. Komai ya tafi. Yaro ne ya gudu daga makaranta, ya gudu, aka ce to an baka kwana 2, in ka dawo kafin nan da kwana 2 shikenan an yafe maka, ka ci gaba da karatu. Sai ka ƙi, kowa ya dawo sai ka ƙi. Ran da ka dawo me za a ci maka? Sai ka rufe ƙofa. An ce maka dawo, ka ƙi ka dawo. To saboda wannan wata ne na mu saurari Ubangiji subhanahu wataala. Watan gafara ne, watan rahama ne, watan ‘yanta bayan Allah daga wutar jahannama. Saka wata ne na mu zauna mu amsa wannan kiran da Allah ya yi na komawa gare shi kafin azaba ta zo. Gobe in Allah ya da za mu ci gaba da dora malam akan wannan. Malam ya yi bayani akan wannan hadisi, bayani mai wato warkarwa, a fahimci irin farin cikin da Allah yake da menene tushen wannan farin ciki, kuma tare da duba farin cikin nan ta hanyar tuban kansa da farin cikin kuma ta hanyar bauta masa shi kansa Allah ilahiya da za a ji idan an zo karatu insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Muna roƙon Allah ya samu amfana da abin da aka karanta kuma aka ji, kuma Allah ya sa abin da muka faɗa da ba mu ladan sa, abin da kuskure Allah ya gafarta mana. Su da shi Sheikhul Islam Harawi da ya littafi da Ibn Qayyim da ya sharhi, Allah Ubangiji ya ba su lada na wannan abu, dan karatun su ne ba namu ba ne ke karantawa. Allah ya mu a wannan watan. Wannan coronavirus da ta damu mutane, Allah Ubangiji ya mana maganin ta. Allah kuma ya samu a cikin masu tuba a wannan watan. Za mu jima mana magana kan tuba kafin a je kan sauran babuna, amma za mu dinga yayyanke waɗansu abubuwa idan magana ta yi saboda a samu manazil da dama insha Allah kafin wannan wata ya ƙare. Salati goma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim.